Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan halin da ake ciki a Sudan, tana mai cewa tashin hankalin da ake ci gaba da gani a yanzu ya kai ƙololuwar zalunci kuma yana zama babbar barazana ga rayukan jama'a sakamakon hare-haren da rundunar kota kwana ta RSF ke ci gaba da kaiwa. Rahotanni sun nuna da cewa kwanan nan birnin El Fasher da ke yankin Darfur ya faɗa hannun mayaƙan RSF ɗin, abin da ya jefa al'ummar yankin cikin babban bala'i da tsananin wahala ta fuskar jinƙai. Shugaban harkokin jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce halin da ake ciki a yanzu a Sudan na iya haifar da mummunar masifa ta bil'adama. Jami'in ya kuma bayyana wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yankin Darfur ne, wato ba yankin Darfur ne kaɗai ake samun tashe-tashen hankula a ciki ba. Akwai ma yawaitar zubar da jini da ake yi a yankin Kordofan, lamarin da ke iya isar, wato yake hana isar da taimakon jinƙai ga dubban fararen hula da ke buƙata a Sudan ɗin. Tanzania, wato a ƙasar Tanzania ana ci gaba da aiwatar da dokar hana fita yayin da jami'an 'yan sanda da sojoji suka cika titunan Dar es Salaam, babban birnin ƙasar. Bayan ɗaruruwan masu zanga-zanga sun sake bayyana a rana ta biyu suna nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 29 ga wannan wata na Oktoba. Rahotanni sun nuna cewa zaɓen na Tanzania da ya haifar da rikice-rikice da matar zoma a wasu yankuna da dama na ƙasar da ake a yankin gabashin Afirka. Wata majiyar diplomasiya ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa suna da rahotannin da ba a kai ga tantance su ba da ke nuna cewa sama da mutum 30 ne aka kashe a tashin hankalin. Ƙoƙarin daƙile rikicin, shugaban rundunar sojin Tanzania, wato Janar Jacob Mukunda, ya fito ta kafar talabijin a ƙasar yana kira ga masu zanga-zangar da ya kira da 'yan ta'adda da su daina tada husuma. To ana shan labaran ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Isra'ila ta bayyana cewa dakarunta a zirin Gaza sun karɓi gawarwakin mutum biyu da aka yi garkuwa da su bayan ƙungiyar agaji ta Red Cross ta karɓo su daga hannun ƙungiyar Hamas a jiya Alhamis. Wannan da yana daga cikin wani ɓangare ne na yarjejeniyar tsagaita wuta da ake aiwatarwa a tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Bayanai na nuna cewa ya zuwa yanzu Hamas ta maida gawarwakin mutum 15 daga cikin 28 da aka amince za a dawo da su bisa yarjejeniyar da Amurka ta shiga tsakani. A cikin wata sanarwa daga ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, an bayyana cewa an karɓi gawarwakin ne domin a yi musu binciken likitanci kafin tabbatar da asalin waɗanda suka mutu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa Rasha ta sake kai harin bam akan wata cibiyar makamashi a ƙasarsa. Wato harin da ya halaka mutum biyu tare da jikkata wasu da dama. A cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa, shugaba Zelensky ya kira ga ƙasashen duniya da su ƙara nuna damuwa da abin da ke faruwa a Ukraine. Yana mai cewa ba za a ci gaba da yin shiru yayin da jama'arsa ke fama da hare-haren ƙasar Rasha ba. Zelensky ya kuma yaba da takunkuman tattalin arziki da aka kakaba wa kamfanonin man fetur na ƙasar Rasha a baya-bayan nan. Yana mai cewa tasirin su na bayyana, don haka yake buƙatar da a ƙara tsaro da waɗannan takunkuman a domin Rasha ta dakatar da yaƙin da a Ukraine ɗin. Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa wato a kwanakin nan Rasha ta ƙara kai hare-hare ta sama da suka hana, wato suka nuna aniyarta ta lalata muhimman cibiyoyin samar da makamashi a sassa daban-daban na ƙasar Ukraine. To baki ɗaya labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi. Kin za mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar Hettamat tare da haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar Jamus Suka taimakawa wata babbar makaranta da ke birnin Agadez da ke ɗauke da dubban ɗalibai. Ƙungiyoyin da ke ceto a kan teku kuwa na ci gaba da gargaɗi ne akan yawan yara da matasa daga yankin Afirka waɗanda ke yunkurin ratsa Bahar Rum domin neman shiga ƙasashen Turai ala kulli halin. To amma yanzu za mu faro ne daga batun da ya shafi zamantakewa a Nijar. Gwamnatin mulkin soja a Jamhuriyar Nijar ɗin ta kafa kwamiti da zai yi nazarin farashin kuɗaɗen gidajen haya a birane na ƙasar. Sakamakon ƙorafe-ƙorafen da ake samu ta wato na tsadar haya da yawaitar rigingimu a tsakanin masu gidaje. To sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a a Nijar ɗin sun bayyana fatan ganin an ba wato ba a ƙwari wani ɓangare ba wajen tsayar da farashin gidan haya a ƙasar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ƙarin bayani daga Yamai.
Kwamitin zai nazarin tsayar da farashin kuɗin hayar gidajen ta hanyar kare haƙƙin ɗan haya da kuma mai haya da kansa, da kuma baiwa gwamnati damar tantance adadin gidajen haya da ke akwai ƙasar ta Nijar, wanda zai bata damar iya karɓar kuɗaɗen haraji da doka ta tanada a kai. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da kwamitin, ministan gine-gine da fasalta birane na ƙasar Nijar, Kanar Abdulkadir Ahmadu Dauda, ya yi ƙarin haske a game da burin da suke son cima a ƙarƙashin shirin, yana mai cewa. Ya ce kafa kwamitin kula da tsayar da farashin kuɗin haya babban ci gaba ne a ƙasar Nijar, wanda zai ba da damar samar da farashin kuɗin haya madaidaici, wanda zai lissafi da waɗansu ƙa'idoji da sharuɗa na bayyane, kamar yankin da gidan yake, faɗin gidan hayar da kuma tsarin gidan da ma sauran abubuwan inganta rayuwa da gidan ya ƙunsa. Matakin zai taimaka ga tsayar da farashin kuɗin haya na dindindin da hana yin zalunci na ƙara kuɗaɗen haya barkatai. Kazalika matakin zai baiwa ɗan haya da mai haya kariya ta hanyar samar da kwantirajin haya na rubuce da kuma mataki na iya shiga tsakani idan wani rikici ya haɗa ɓangarorin guda biyu. Shekaru da dama kenan dai da ake fama da takun saƙa tsakanin masu gidajen haya da 'yan haya a ƙasar ta Nijar. Kuma Malam Yakuba Magaji, wani ma'aikaci da kuma ke zaman haya, ya bayyana matsalolin da suke fuskanta da kuma abubuwan da suke jira daga aikin wannan kwamiti.
Gidaje akwai da yawa wanda ya zamanto daga sun ɗan yi gyara sai su ƙara kuɗi, ko kuma daga baka biya ba sai su kore ka. Wanda ya zamanto duk chambre salon so mil kaɗan ɗin sheki, sai ka ci ka sha, sai ka biya ruwa, ka biya wuta, ka biya menene. Don akwai matsaloli da yawa.
Sai dai Hajiya Zainabu Audu Bage, babbar magatakarar ƙungiyar masu sayar da gidaje da filaye kana mamba a kwamitin, ta ce ba za su bari ba a kwari wani ɓangare a cikin aikin tsayar da farashin kuɗin hayar.
Ai an daɗe ana so a ma talakawa rahusa cikin zaman muhalli mai kyau kuma kuɗi daidai ƙarhin mutumin. Sai dai yanzu ko gida ma ya kamata a mishi tsari, tunda ka san yadda harka haya take, babu tsari ko guda. Kana cikin haya, mai gida ya kore ka, kai baka samu inda zaka laɓewa ba, kuma dole ka huta. To yanzu dai insha Allahu talaka zai ce alhamdulillahi.
Da za ka dai tuni kwamitin ya shiga aiki ga dangadan, inda ake sa ran zai fitar da sakamakon aikin nasa nan da 'yan makonni. Sakamakon da ake fatan zai taimaka ga shawo kan rigingimun da aka jima ana fama da su tsakanin 'yan haya da masu haya a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a Nijar ɗin, ƙungiyar Hettamat tare da gwamnatin ƙasar Jamus ƙarƙashin wani tsarin ta na raya ƙasashe ne suka taimaka wata babbar makarantar birnin Agadas da ke ɗauke da dubban ɗalibai. Taimakon kuwa da ya haura miliyan 30 na kuɗin ƙasar, wato sefa. Daga Agadas, wakiliyar Mutila Amadu na ɗauke da cikakken rahoto.
Killace babban makaranta da bango mai suna Complex Muhammad Turawa da ƙungiyar HOD ta matayi da kuma hannun tsarin nan na ƙasar Jamus na raya ƙasashe masu tasowa HELP da ya kai miliyan fiye da 30 ya biyo bayan yadda ɗaliban makarantar ke fama da rashin kwanciyar hankali na yin karatu. Salisu Bature, malamin makaranta, ya ƙara ma DW haske kamar haka.
Akwai mutane da ke zauwa suna shigo mu kala-kala, ko kuma kaga kai a matsayinka na mushe kana cikin karantar ɗalibai a cikin kalsinka, zaga yaro ya leko ya yi wata magana wadda ya bata muku ta karatunku. Kuma na biyu, an taɓa samun wani lokaci ma wanda wasu yara suka shigo nan wajen ƙarfe 12, wata Juma'a ce. To Allah ya sa lokacin nan ana kawo police da muka Kai wani korafin mu saboda irin wani mutane ke shigowa. Haka samu wani ɗan yaro da ya shigo cikin gari ba wata shekara 15 ya yanka ban wata yarinya da gudu. To nan dai Allah ya sa akwai abokanta suna kusa, suka ruga suka su ga mu, aka je aka kiro police, suka zo suka yi ɗauki mataki ba kan shi aka tar shi.
Maryama mai makwabtaka da makarantar kuma tana da yaranta da ke karatu makarantar cewa ta yi.
Ana wuce-wuce da motuna, ana buge yara, gaskiya abin ne ba mu shi daɗin shi ba. Amma da yanzu da aka yi bango, gaskiya mun gode. Yanzu ba ka zamta. Gaskiya bangon gane da aka yanzu zamu ga yaran mu da kannin mu sun fara karatu sosai. Mun gode ma ta wallahi.
Su kansu ɗaliban, a ta bakin Shamsiyya Saidu da Usman Mulai, yanzu kam za su yi karatu cikin kwanciyar hankali da aka yi wa makarantar tasu bango.
Komi dai ya fara zuwa daidai, ba kaman da ba. Da ana cikin class ma yara sai su zo suna da mutane masu motuna hakan ga dai duk dai.
Muna karatu cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Muna fahimtar karatu sosai sosai, ba kamar a can baya ba.
Makarantar mai kunshe da ɗalibai fiye da 1,000 mata da maza, a yau dalilin killace sun da aka yi da bango zai ba su damar yin karatu cikin kwanciyar hankali, in ji shugaban makarantar Usman Yakuba.
Godiyanmu zuwa ga Head Tamat da abokan hulɗarta na ƙasar Jamus wanda suka tallafa aka samu aka yi wanga bangon. Saboda wanga bangon babbar kariya ce. An gama yaro fiye da 1000 cikin wuri inda babu kariya akwai matsala. Yanzu ga kariyar da aka yi ta sa mu da kanmu za mu iya kulawa da yaran yadda ya kamata. A bara sai da ya kai inda sai an kirawo polisai su zo su tsare wuri, 'yan sanda su zo su dan su samu yara su masu da kansu su ji daɗi sanda ana kula da su.
Gwamnatin ƙasar Jamus a ƙarƙashin tsare-tsarenta na raya ƙasashe masu tasowa a jihar Agadez ba shine karan farko ba da take wannan aiki. In an duba a baya, ta killace da bango makarantu da dama da mage na azuzuwa na ɗalibai da sauransu a ƙarƙashin wani tsarinta na Projet PP2E domin yara su yi karatu cikin kwanciyar hankali don samun ilimi na gari. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Niger.
To a Najeriya kuwa, al'ummar ƙaramar hukumar Toungo da ke kudancin jihar Adamawa ne suke kokawa akan ƙarancin ruwan sha da sauran kayayyakin.